Rundunar 'Yan Sandan Jihar Kano ta kama mutum takwas kan kalaman ɓatanci da tada ƙayar baya. Isra'ila za ta kori dubban 'yan Eritrea bayan zanga-zanga a Tel Aviv. Hukumar Hana Sha da Fataucin Miyagun Ƙwayoyi ta ce ta kama waɗanda ake zargi da safarar hodar iblis na bogi. Rundunar 'Yan Sanda a Jihar Kaduna ta ce ta kuɓutar da mutum uku daga hannun masu garkuwa.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
To sai ku gyara zama kuma ku biyo mu sannu a hankali domin jin cikakkun labaran Barka da Hantsi na wannan rana. Sunana Nura Muhammad. Rundunar 'Yan Sanda a Jihar Kano ta ce ta samu nasarar kama mutum takwas bisa zarginsu da laifukan da suka haɗa da amfani da kalaman ɓatanci da yarfe da kuma tada tarzoma wanda ke shafar rayuka da dukiyoyin al'ummar jihar. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwar da mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya fitar. SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce rundunar ta samu nasarar kama mutanen ne bayan samun ƙorafe-ƙorafe na yawan hari da ake kai wa mutane a kan tituna da kuma barazana ga rayukansu. A cikin sanarwar, kwamishinan 'yan sandan jihar Muhammad Hussaini Gumel ya sha alwashin kama masu laifin, inda ya buƙaci al'ummar jihar da su ci gaba da baiwa jami'an 'yan sandan bayanan sirri domin samun nasara a cikin ayyukansu. Kazalika, sanarwar ta gargaɗi al'umma da su guji ɗaukar hukunci da hannunsu, inda ya yi kira ga mutane da su kai rahoton duk wani abun da ba su gamsu da shi ba. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya bayyana cewa ƙasar na tunanin korar 'yan ƙasar Eritrea kimanin 1000 da suka shiga zanga-zangar da ta koma tarzoma, abin da ya yi sanadiyyar jikkatar mutane da dama a Tel Aviv ɗin, ciki kuwa har da 'yan sandan Isra'ila. A ranar Asabar ne rikicin ya ɓarke lokacin da zanga-zangar adawa da wani taron gwamnatin Eritrea ya rikiɗe zuwa tashin hankali, wanda ya raunata kusan mutane 140, ciki kuwa har da masu neman mafaka a Eritrea 12 da 'yan sandan Isra'ila suka harba. Rikicin dai ya faru ne a lokacin da ɗaruruwan 'yan Eritrea masu adawa da gwamnatin suka yi yunƙurin hana gudanar da taro a Tel Aviv, cibiyar kasuwancin Isra'ila. 'Yan sandan Isra'ila sun ayyana taron a matsayin zanga-zanga ba bisa ƙa'ida ba, inda suka yi umarnin kowa ya watse, abin da ya kai ga amfani da ƙarfi. Yayin da 'yan sanda da masu zanga-zanga a Eritrea suka yi arangama a filin taron. A ɓangare ɗaya kuwa, rikicin ya ɓarke tsakanin magoya bayan gwamnatin Eritrea da masu adawa da gwamnati duk a Tel Aviv ɗin. A nan kuma, jami'an hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ta ce ta cafke wani da ake zargi da safarar miyagun ƙwayoyi mai suna Enenge Onyedikachi, wanda ake zargi ya ɗauki wasu ma'auratan bogi Cliff Ilonza da Rolais Ilonza aikin safarar miyagun ƙwayoyi. Mai magana da yawun hukumar Mr. Femi Babafemi ne ya bayyana hakan a Abuja, inda ya ce an kama ma'auratan jabun ne bisa zarginsu da safarar hodar Iblis mai nauyin kilogiram 1,822 da kuma mai nauyin kilogiram 1,050 a filin jirgin saman Legas a ranar 1 ga watan Agusta, yayin da suke kan hanyar su ta zuwa ƙasar Indiya. A cewar Babafemi, jami'an NDLEA sun kama Onyedikachi a ranar Juma'a 25 ga watan Agusta a gidansa da ke lamba 28 a Afolabi Brown Street, Akoka, bayan wani gagarumin sa-ido da aka kwashe kwanaki 25 ana yi.
Ya ce Onyedikachi ya amsa cewa waɗanda ake zargin, Clivesh Elenza da Rollas Olenza, wani ɗan ƙungiyarsa ne ya gabatar masa da su, wanda ya ce sun haɗu ne a cocin Zion Church da ke unguwar Cele a Legas. Babafemi ya ce wanda ake zargin ya bayyana cewa an samu maganin ne daga Guinea Conakry. Rundunar 'Yan Sanda a Jihar Kaduna ta ce jami'anta sun ceto wasu mutane uku da aka yi garkuwa da su a unguwar Kuriga Wusasa da ke ƙaramar hukumar Zaria a jihar Kaduna. Mataimakin jami'in hulɗa da jama'a na rundunar, ASP Mansur Hassan ne ya bayyana hakan a wata sanarwar da ya fitar a Kaduna. Mansur ya ce jami'an 'yan sandan sun gudanar da aikin ne a ranar Asabar, kuma an samu nasarar ne daga wani sintiri da suka yi a Galadimawa ta ƙaramar hukumar Giwa. Jami'an 'yan sandan ne da wato 'yan banga na yankin suka shiga cikin dajin, lamarin da ya tilastawa masu garkuwa da mutanen barin waɗanda abin ya shafa, inda suka tsere zuwa cikin daji. Ya ce waɗanda ake zaton dukkansu 'yan Kuriga Wusasa ne, kuma an miƙa su ga iyalansu. Mansur ya ƙara da cewa kwamishinan 'yan sandan jihar Kaduna, Mr. Musa Garba, ya yi kira ga jama'a da su kasance cikin shiri wajen taimakawa 'yan sanda akan bayar da sahihan bayanan sirri, domin tsaro ya shafi kowa. To, duka-duka labarun kenan. A madadin dukkanin waɗanda suka tallafa har labaran suka zo gare ku, musamman wanda ya tace labaran, Ashiru Lawal na Goma Ruwan Ɓaure, da ɗaukacin ma'aikatan Fara'a TV, ni Nura Muhammad ke cewa sai an jima.